Jama'ar Almasihu, Anatu Bulus ce ke kawo muku gaisuwa ta musamman daga NDTV News ta sashin Hausa. Da fatan muna da farin ciki da kasancewa a yau domin sujada. Ga baƙinmu na yanar gizo, ku sani cewa muna farin ciki da kasancewarku da kuma sauraro. Allah shi muku albarka. Sai ga kanun labarunmu na yau kamar haka. Albishirinku, ga wata babbar matsala da ke kawo damuwa a yau da kullum. Shin ko kun sani? Idan kuna so ku sani, yau da yamma da ƙarfe 5 daidai za mu halaru a nan ikkilisiya domin koyo akan zance yadda za a bar gado ko kuwa barin gado. Kada ku bar wannan ilimi ta wuce ku, a gayyaci wasu kuma. Sai mu sani cewa idan Allah ya yarda, ranar Laraba da ƙarfe 5 na yamma za mu yi sujadar tsakiyar mako kamar yadda muka saba. Muna ƙarfafa da ku gayyaci abokai domin samun cikakkiyar fahimta da koyaswa. Jama'a, a wannan ita ce ƙungiyar bishara ta ƙwallon kafa. Ana sanar da ƙungiyar ƙwallon kafa na ɓangaren matasan ikkilisiya domin bishara cewa su yi ƙoƙarin rajista da kuma sasancewa da wannan ƙungiyar ta wajen rubuta suna da kuma katin sasancewa ta musamman. Ana kuma kira ga iyayen yara da cewa VBS, wato Vacation Bible School, na wannan shekara ta 2026 zai fara ne daga ranar 27 ga wannan wata zuwa ranar 31 ga wannan wata, daga ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 2 na yamma. Sai a goyi bayansu domin nasarar wannan dandalin ilimin. Har yanzu kuma ana tunashe waɗanda suke ji Allah yana magana da su wajen ganin a maye haifuwarsu da su tuntuɓi Fasto Alhamdu Daniel domin samun karin haske. Kada ka takaita ibadarka da zuwa sujada ranar Lahadi kaɗai. Wannan shekarar mu ce ta tabaici ga Allah. Akwai kungiyoyi da zumuntoci da ke ba wa membobi damar ba da gudumawa cikin hidima. Bayan sujada, za ku iya ziyartar teburin ushers ko magana da wakilan kungiyoyi domin cikakken bayani. Da wannan nake kawo ƙarshen shirinmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu don samun cikakkun bayanai da karfafan darussa. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, YouTube, Facebook, Instagram da TikTok @NDBCVI Hausa. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. To jama'ar Almasihu, da wannan nake cewa mun kawo ƙarshen labarunmu na yau, sai mu huta lafiya.